Allah kenan subhanahu wata'ala. Kaga hasbunallahu wa ni'mal wakil, ko yanzu din za ga duk mutane wanda suke kan aqida, zaka ji in abu ya samu, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. To annabawan Allah irin su Ibrahim da Annabi Muhammad duk sun faɗi haka lokacin da musiba ta taso. Musibar ƙonuwar Annabi Ibrahim ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Musibar taruwar Ahzab ga Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Saboda haka muna da kyakkyawan koyi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama wa min qablihi Annabi Ibrahim. In abu ya same mu, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mu riƙe wannan addu'a ga kowace irin musiba, kowace musiba, hasbunallah wa ni'mal wakil. Na'am. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari shi ya ruwaito wannan ruwaya. Wa fi riwayatin lahu an Ibn Abbas, a wata ruwaya ta Bukhari daga shi Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, wa Abdullah ibn Abbas ya ce kana akhir qawli Ibrahim hina ulqiya fi an-nar hasbi Allah wa ni'mal wakil. Wannan ita ce ƙarshen maganar da Annabi Ibrahim ya faɗi lokacin da aka jefa shi wuta, ya ce hasbi Allah wa ni'mal wakil. Wato yana faɗi da sunansa kawai, kamar da ifradi, yana ce hasbi Allah wa ni'mal wakil, ko ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya ishe mu, da sunan jam'i da ta'azimi, ko kuma hasbi Allah, Allah ya ishe ni. Mun gane ko? Hasbunallah ko hasbi Allah. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim fa in tawallaw faqul hasbi Allah, hasbi Allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkalt wa huwa rabbul arshil azim. Sai mutum ya faɗi haka. Mun gane ko? Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Duk abin da ya samu, kowace musiba, haka mutum zai faɗi. Wa fi riwayati الرابع, hadisi na huɗu, عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يدخل الجنة أقوام أفئدتهم مثل أفئدة الطير. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wasu mutane za su shiga aljanna. Wannan mutane masu shiga aljanna zukatansu saboda kyawun hali kamar zukatan tsuntsaye, kamar zuciyar tsuntsu haka zuciyarsu take, ko kuma zukatansu raqiqa jiddan, riqatuha da riqati qulubi at-tuyur. Wato zukatansu akwai lafiya, akwai taushi sosai, kamar zuciyar tsuntsu haka suke. Ba duke ba irin zukatan wanda yake ƙasar qulubuhum ba, zuciyar ta bushe sosai, romos kal hijara. To ba irin wannan. Wannan zuciyar lafiya lau take, riƙa ga taushi sosai kamar zuciyar tsuntsu. An tsuntsu bai san hasada, bai san faɗa, bai san komai ba, lafiya lau yake, ba ruwan shi ko sai irin da ya faɗaci faɗancin nasu na dabbobi kawai. To haka wasu mutane zuciyarsu fes fes, haka za su shiga aljanna, ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Abidatum aibatu tayr, zukatansu kamar zukatan tsuntsu. Rahu Muslim, Imam Muslim ne ya ruwaito wannan hadisi. Qila ma'anahu mutawakkilun, wata ana nufin zukatansu kamar zukatan tsuntsu, wato suna da tawakkali ga Allah sosai. Domin tsuntsu yana tashi da safiyar Allah, bai ci komi ba, bai tanadi komi ba, amma kamin yammaci ya ci, ya sha, ya ƙoshi,
saboda tawakkalinsa ga Allah. To haka wasu mutane suke, kuma haka za su shiga aljanna.
Waƙila qulubuhum raqiqa, wasu kuma sun fassara da cewa ai afidatuhum mislu afidati tayr, abin da ake nufi zukatan su raqiqa, tana da laushi sosai kamar zuciyar tsuntsu, ba su da kishi, ba su da hasada, ba su da kyashi ga kowa, zuciyar lafiya lau take. Annabi sallallahu alaihi wasallama ko ya abun yake ya ce dai mutanen da suke da wannan sifa za.
Za su shiga aljanna ranar gobe kiyama. Alkhamis, hadisi na biyar, in Jabir radiyallahu anhu annahu gaza ma'a annabi sallallahu alaihi wasallama qibal Najd. A wannan hadisi na Jabir, Jabir ya ce ya yi yaƙi tare da annabi sallallahu alaihi wasallama a gefen Najd. Najd, wata irin su Riyadh, Dar'iya ko kuma a Sharqiyya, gabashin Saudiya, gabashin Makka, shi ne ake kira Najd. To sun je yaƙi a wannan gefe saboda kafiran Najd, a yaƙe su, a kira su zuwa ga addinin musulunci. Falamma qafal Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qafala ma'ahum, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya dawo, sai ya dawo tare da su daga Najd din. Yanzu ƙasa dai gaba ɗaya mun sani ana kiranta ƙasar Saudiya ko? Duk gaba ɗaya haka ake kiransa ƙasar Saudiya. Ƙasar Saudiya wata ƙasa ce wadda take Asiya, kusan kudancin Asiya, gabas maso kudu na Asiya. A gabas ta iyaka da Dubai da Bahrain da kuma Amman. A arewa ta iyaka da Kuwait da Iraki da kuma Jordan. A kudu ta yi iyaka da Amman, kudu maso gabas, da Yaman. A yamma kuma ta yi iyaka da Bahar Ahmar da ƙasashen da ke baya kamar su Habasha da Masar, amma da nisa-nisa haka. To wannan ita ce a ƙasar Saudiya, tana da faɗin ƙasa murabba'in kilomita fiye da miliyan 2. Ta fi kowace ƙasa kusan Asiya yawa. Faɗin ƙasa, mu ta fi mu faɗin ƙasa da yawa. Population muka fi ta. Akwai mazaunan cikinta ga kiyasin da aka yi za su kai kusan miliyan 40 mazaunan cikin. Mun gane ko? To ku diba mu nan population fiye da miliyan 200. Amma su duk yawan su batu lokacin annabi akwai Najeriya, misali nake badawa kawai. Kila akwai ta ba a gano ta ba. Amma mun kai miliyan 200. Amma su duka iyakarsu 300, 200 da wani abu ko? An kai 300? Anya, sai dai mu ce 200 da wani abu. 200 da wani abu ne. To koya abun yake ne? Mu muna hayayyafa barkatai, barkatai. Su suna da tsare-tsare irin nasu. Shi yasa tun lokacin annabi har yanzu ba su kai miliyan 100 ba mutanen Saudiya, har da baƙin. Har yanzu suna bin ƙa'idodi a gurguje, ga tattalin arziki ya yi musu yawa, amma ba su da population. To, wannan bari mu gama karatu mu. Eh?